Yaba. Nana Aisha ta kalli manzo Allah ya yaba, sai abin ya kama ta. Dama kishi dama mafiya yawan dalilansa shirme ne. Hujjar abin da za ta yi kishi, dan me manzon Allah zai yaba, dan me za ta yi girki mai kyau, dan me manzon Allah da ya ci kuma ya yaba, me laifin waccar? Amma a nan gurin ku kalla da ya ce tana da dabara, ba wai ita fada take da manzon Allah ba. Ka san wotar da yawa daga cikin matanmu shine sai ga idan suna kishi mijin suke wahalarwa, amma inda kansu suke wahalarwa ai da sauƙi. Saboda haka sai ta ɗebi abin da ke gabanta na rabanta, sai ta kuza wa ɗayar a fuskarta. Manzo Allah sallallahu da ya gani sai ɗauki cinyarsa daga kan wacce a kuza mata, ya dawo da cinyoyin guda biyu kan cinyar Nana Aisha. Ba wai dan ya fi santa ba, ba wacce dambora ne a gidan ba, dan wannan a bata dama ta rama, wannan kuma kar ta gudu. Simply Annabi sallallahu alaihi wasallam da irin haka yake tafiyar da gidansa, abu na cikin sauƙi. Ko a kissar Zainab bint Jahshin da su Nana da suka ce da matan manzon Allah suka haɗe baki suka tura Ummu Salama, farko suka tura Fatima, Ummu Salama cewa ki je ki tambaye, mun ga ke ne dattijo a cikin mu, dan an san in ke kika je za ce da mana da a ce da gaske muke kuma ke da kyakkyawar manufa, kuma gaskiya abin da ake ba daidai ba ne ba. Ki je ki tambaya mana manzon Allah yayi mana adalci tsakaninmu da yar gidan Abu Quhafa. A gidan manzon Allah fa, wai manzon Allah ake cewa a ce ana neman yayi adalci. Duk waye yayi bayanin a adalcin, waye kawo labarin a adalcin ma? Shine wanda khuluquhul Qur'an sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai bai ce komai ba. Ta gani alamar manzon Allah bai ji daɗi ba. Aka tura ta karo na farko, karo na biyu, ta ce ba ta ƙara komawa ba. Sai suka ce to a ga 'yar manzon Allah Fatima, kuma mun san matsayinta a gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Aka tura ta, da aka tura ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya ce Fatima, to ke yanzu ba za ki so abin da nake so ba? Ta ce zan so kuwa. Ya ce to ki so Nana Aisha. Can matan da suka yi fushi sai suka turo Zainab binta Jahsh. Duk cikin matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama dama ba wacce take da ƙarancin shekaru bayan Nana Aisha kaman Zainab binta Jahsh. Saboda haka tana zuwa ita sai ta hau Nana Aisha da zagi da fada. Na ce zagi ba a shari'a ba, irin maganganu dai marasa daɗi. Ta gaggaya mata, ta gaggaya mata, ta gaggaya mata, ta gaggaya mata. Nana Aisha ita kuwa kun san yana daga cikin abin da ya sa manzon Allah ya keke kaunarta, ba wai dan budurcinta kadai ba, a'a, dan ta fi kowa cikin matan manzon Allah sanin abin da manzon Allah yake so da kuma abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam baya so. Wannan tana faɗanta ita ba da ita take ba, ba wai dama akan miji ba ne ba, tana kallon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tana so ta gano a idan manzon Allah a ido ma shin ya amince mun rama ko bai amince ba. Har ta gano idan manzon Allah yanzu saƙon da yake aikawa shine babu laifi in kirama. Saboda haka da ta juya ita ma ta silleta, ta faɗa mata, ta faɗa mata. Can manzon Allah sai dariya yake cewa ita ne dai Aisha yar gidan Abu Quhafa da kuke cewa. Cikin sauƙi. Wato in dai akwai gidan, akwai addini, akwai tarbiyya, in akwai adalci, galibi rikicin cikin gida ba zai wuce irin waɗannan abubuwa ba. Kishi dole sai an yi shi a gida, amma kuma akan yi ƙoƙari gani an me an daidaita tsakani, kuma tsakanin mata da miji sai Allah. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama inda zaka yanzu na Aisha duk da ba ta san cewa ga matsayin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake ga irin ƙaunar da manzon Allah ke bayyana mata, amma manzon Allah ba ta ƙyale shi ba. Cewa manzon Allah ta yi cewa ina so in yi tambaya, kai ne kake da raƙuma guda biyu aka gwada maka gonaki, aka kai ne kake da raƙumi aka gwada maka gonaki guda biyu, aka ce ka kai raƙuman nan naka kai kiwo, ɗayan dabbobi sun riga sun cinye karmamin ciki, sun ya diddige, ya riga ya me ya ƙare, ɗayan kuma kore shar ne, babu wata dabba da taɓa shiga, wanne za ka kai raƙuminka? Manzo Allah ya ɗauka tambayar gaskiya ne, sai ya ce zan kai shi man gona mai yabanya gurin da ba a ci ba. Sai ta fashe da dariya. Kun san me take nufi? Shine duk cikin matan manzon Allah kowace bazawara aka aure ta in ban da ita. Ko labarin da muke yawan ji cewa manzon Allah saboda kyakkyawan ɗabi'ansa manzon Allah yakan ɗaga kafa wa matansa. Kun san mace dole wani lokaci sai aka ɗan haɗa da ɗan shaƙatawa, kar ka ce komai kawai da ƙarfi da ƙarfi za a yi.
Fa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ne sai ya ga alamar tana ƙoƙarin ga hango wata ranar sallah, tunda kun san ranar sallah an tana daga kafa, akwai wasu abubuwan da suke dan haramun haramun ran sallah akan dan daga kafa ko faratul muslimin ne. Muhallin shahid a cikin wannan maganar shine da manzo Allah ya ga alamar tana so ta kalla, sai manzo Allah ya baza gwadansa haka, ya baza gwadansa sallallahu alaihi wasallama, sai ta dora haɓata akan kafaɗar manzon Allah, ta kuma karkatar da kanta ta taɓa kundu koke kuncin manzon Allah. Kun ga ita ba gaba take kallo ba, haka ta kalla kawai wani guri take kallo. Ta ce can manzon Allah sai ya ce mata kin gama, kin ga yanzu kan kin gama kallo? Ta ce a'a, kai dai ka cika gaggawa. Manzon Allah ba ki da. Ta ce ni damuwa ta wallahi ba wannan abin da ake yi ba, damuwa ta fata nake Allah ya sa wata cikin matan manzon Allah ta zo wucewa ta gamma da manzon Allah a haka. To abin da nake son isar a takace wanda kuma na faɗe shi a cikin zantukan shine lamuran gaba ɗaya cikin yadda ake warwarewa bayan abunan maganan wa'azi da dole kuma da iya zamantakewa. Wani abun za ka yi barazana ne, wani abun ma za ka ɗan faɗi ba gaskiya ba ne ba. Shi yasa aka ce ya halatta namiji ya ɗan yi ‘yar ƙaramar faɗin abin da ba haka ba, ba fa ƙarya aka ce a yi ba. A don me ake nufi irin abin da aka ce a yi? Misali babu laifi kai mata wasu kalmomi waɗanda ko da ba haka ba ne ba dan ka faranta mata rai. Allah ya sani baiwar Allah, wato ƙaunar da nake miki sai Allah kaɗai ya sani, don soyayyar ki ta riga ta samu gindin zama a cikin zuciyata. Duk inda na motsa kamar ƙasusuwan jikina ma sunan ki suke kira. Kun san mata duk da cewa ba wani mai iya gaskata wannan abun a haka, amma mace za su iya gaskatawa. Saboda haka wato irin waɗannan da sannan amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam duk a cikin rayuwarsa bai taɓa dukan wata daga cikin matarsa ba. Manzo Allah bai taɓa dukan wacce daga cikin matansa ba. Ko da musulunci ya halatta a yi dukan, amma kuma ai musulunci ya soki dukan. Har ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa kada ku doki bayin Allah da dare, sannan kuma da rana, sannan da dare ku zo kuna musu ƙananan murya, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Hatta da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da izinin a yi duka, ya zo a hadisi sai da aka samu sama da mata 70 da aka doka a cikin garin Madina. Da manzon Allah kuma bayan an yi dukan kuma sai ya sake hawa kan mambare ke cewa ku sani masu dukan nan laisu ulaika bi khiyarikum, ba su ne masu matsayi na kololuwa ba. Kaga an ce a yi duka kuma aka sare dukan. Saboda haka ko dai wa'azi ko soyayya ko dabara ko wayo ko kyauta, duk da irin waɗannan ake warware matsalan gida, amma ba da ƙarfi ba. Allah shi taimake mu.
To Allah ya sa mu dace. In mun ƙyale shi sai mu kai 12 a nan ma. So a taƙaice dai shi lamarin warware matsalolin aure dole ka zama adali a tsakanin iyalanka, sannan kuma ka ji tsoron matarka kuma ka ji baka jin tsoronta. Akwai abin da dole sai ka yi faɗa, sai ka nuna ɓacin ranka, sai ka tsaya ka yi barazana kafin a iya gyarawa. Akwai abin da kuma dole sai ka ba da uzuri. An yi fushi da kai kuma ka ce ga dalilin da ya sa fa ne wannan abu kaza kaza ne, kamar yadda Dr. Ibrahim Disina ya ba da misali, manzala sama yana yin haka. Sai ka faɗi uzurinka don a yafe maka, ko ka faɗi dalilin da ya sa kai wannan abu. Wannan ba gazawa ba ne, so sun ga wada ba gazawa ba ne. Sannan su a tsakanin sun kuma ka ba da daman ɗaya ta rama abun da aka mata, wannan shi ma ba ƙaramin hikima ba ne. Domin idan ba ta raman ba kuma to ta zama ƙaramar danga daɗin ƙetara, ba ran da za a samu zaman lafiya a gidan. Saboda haka in ka ba da dama, in ta san in ta ce kule za a ce mata cas, idan ta yi abu za a rama, to daga nan za ta fara mai ɗari ɗari, kai kuma kai ne alƙali a tsakanin iyalanka. So na san wannan abun maganar rikicin iyalai ko rikicin gida kamar ba abun da ya fi shi ma muhimmanci a wannan laccan da za mu yi. Zan nemi shi Dr. Abdulkadir Kazaure ɗan ƙara mana wani abu kaɗan a ciki, sai mu ɗan ƙare wasu tambayoyi guda biyu ko insha Allah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mu sani cewa kamar yadda Dr. Ibrahim Disina ya faɗa cewa dole ne dama zamantakewa ta haifar da irin waɗannan abubuwa ɗin. Matuƙar za a yi rayuwa, za ka rayu da iyali, musamman idan aka ce kana da mace fiye da ɗaya. Wannan mace fiye da ɗaya ɗin akwai kowace tana da tunaninta, tana da ra'ayinta, tana da abin ɗinta. Sannan duk lokacin da wata ta ga wani abu wanda bai kamata ba, abin da za ta yi ƙoƙari ta yi shine bari ita ma ta yi wani abu wanda ita ma waccan za ta ji haushi sakamakon abin da wannan ta gani.
Shi ina gani abubuwa guda biyu zan nan ƙara ana a taƙaice. Abu na farko shine qissar Safiya bintu Huyay, Allah ya ƙare ta gare ta. Kamar yadda Malam Ibrahim Disina ya faɗa cewa tana da daɗin abinci, tana da kaza, tana da kaza. Wannan yasa har wasu daga cikin matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka dinga jefa mata magana cewa ba Yahudiya ce ko 'yar Yahudawa ce ko wace ce. Amma ƙarshe da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tashi warware matsala din, ita ta kawo ƙara gurin manzon Allah cewa ga abin da matan ka suke gaya mun. Tana kuka, tana zubar da hawaye. Sai manzon Allah yake cewa ke kin san wane ne mahaifinki? Ki je ki gaya musu cewa mijinki shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, babanki kuma annabi ne, shine Annabi Harun alaihi salatu wassalam. Wannan ya ƙara mata ƙarfin gwiwa da walwala da jin daɗi. Ta dawo, suna zuwa suka sake gaya mata magana. Ta ce to na ji, ku gaya mun ku suwaye iyayenku. Ni babana annabi ne asalinsa, mijina kuma manzon Allah ne. To wannan ta daga lokacin kuma suka daina gaya mata duk irin waɗannan maganganu. Duk da cewa waɗansu malaman suna ganin asalin tunzirar matan wannan abin da suka gani a baya, wanda na buga misali da shi ɗazu a baya, cewa lokacin da aka aurar da manzon Allah ya aure ta, manzon Allah ya tsugunna ta taka kafarsa ta hau kan wannan raƙumin nashi, wannan ya ta musu da hankali. Sukan ce wani lokacin mazaje su ne sukan tunzura wasu matan kuma su kasa ɗaukar matakin da za su daidaita tsakaninsu. Sau da yawa gidaje za ka samu wasu matsalolin laifin namiji ne, idan kuma ya zama laifinsa kuma sai kasa ƙoƙarin warware wannan matsala din. Daga cikin matsalolin shine wani baya iya haɗa matan guda biyu a lokaci ɗaya tattauna da su, yana jin tsoron wannan, yana jin tsoron wannan, ko yana jin tsoron ɗaya daga ciki, baya jin tsoron ɗaya daga ciki. Zai iya yi wa wannan faɗa amma ba zai yi wannan faɗa ba, zai iya yi wannan nasiha amma ba zai yi wannan nasiha ba, ko kuma namiji ya zama munafiki tsakanin matan shi guda biyu. To wani ɓangaren ba munafunci ba ne, abinda zai je ya faɗa wannan daban, abinda zai faɗa wannan daban. Sai ka samu namiji shi yake ƙulla fitina a cikin gidansa kuma ya kasa ya warware wannan fitina idan ta taso. To wannan kuskure ne. Yana daga cikin hanyoyin da ake warware matsala shine zama da su iyalan. Yana da kyau idan wani abu ya faru kar ka ɗauki magana wannan ka yadda cewa ita ce mai gaskiya, duk abin da ta yi daidai ne. A'a, kai ƙoƙarin haɗa su, ka zauna da su ka ji me ya faru, ke me ya faru. Wannan lokacin da za ku zauna din za ka iya fahimtar wace ce mai gaskiya, wace ce mara gaskiya. In yaso duk matakin da za ka ɗauka wanda ya dace sai ka ɗauka. Amma hakikanin gaskiya mafi yawancin matsaloli ga matan da suke da fiye da ɗaya, mazaje ne suke kulla waɗannan matsalolin. To ya kamata mu ji tsoron Allah subhanahu wataala, mu daina zama dalilin haifar da matsala a gidajenmu, mu zama dalilin warware irin waɗannan matsaloli din. Allah ya samu dace.
Har yanzu tambaya zuwa ga Dr. Abdulkadir Kazaure, wai shin ya kamata na ƙara aure alhalin ina zaman lafiya da matata, bata min laifin komai ba?
To Allah ya samu dace. A wannan tambaya ce mai matuƙar mahimmanci. Abin da yasa da yawa daga cikin tunanin waɗansu mata idan mijinsu ya ƙara aure, tunaninsu abin da za su ce to ni mene masa. Har abada su mata abin da suke ɗauka ƙarin aure wata cuta ce a tattare da su. Mene masa ya ƙara aure? Me ya bana masa? Wata irin biyayya ce bana masa? Ni ne mene masa? Wannan ita ce matsala. Sannan da yawa daga cikin waɗansu mazajen masu tunaninsu in kaga mutum ya ƙara aure to a'a, ma'ana matas ce ba ta kyautata masa ko ba ta masa biyayya. Sun manta cewa shi aure ibada ne, kuma Allah maɗaukakin sarki ne ya ba da umarni a yi shi. Har wasu malaman ma suna ganin asalin auren shine aure mace sama da ɗaya, tunda ayar da ta ba da daga cikin ayoyin da suka ba da umarni a yi aure ɗin, umarnin ya fara ma daga biyu sai uku sai huɗu, sai ya zama ita ɗayan ma ka zauna da ita ita kaɗai sai in kana da matsala. Me matsalar ka shine ba za ka yi adalci ba, tunda kana da larura, Allah ya jarabe ka da rashin lafiya ta rashin yin adalci, sai kai ta zama da mace ɗaya yanda san kar ka karo ta a samu matsala. Allah ya ce fankihu ma tsaba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa ruba' fa in khiftum alla ta'dilu fawahidatan aw ma malakat aymanukum. Allah ya ce ku auri abin da ya muku daɗi na mata biyu uku uku huɗu. Kenan asali shine a auri sama da ɗaya, domin auren sama da ɗaya ɗin ya fi fa'ida fiye da auren mace ɗaya. Sannan ba wai matsala bace take sawa ake ƙara aure, ibada ne. Duk da wani lokacin zaka iya samu waɗansu matsalan ne, amma duk da dai asalin abin ibada ce ba matsala ba ne. Shi yasa ko da wani ya samu matsala ya ƙara aure, to wannan ba shi ba ne asali. Asali Allah maɗaukakin sarki ne ya ba da umarni a yi, asali manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi, asali magabata da yawa sun yi. To shi yasa kaga ƙarin aure baya zama wani bala'i ko tashin hankali ne yake haifar da shi. Abin da yake haifar da ƙarin aure nutsuwa ce da walwala da jin daɗi da kuma samun dama da kuma bin umarni na Allah subhanahu wa ta'ala. Shi yasa ni Ina ganin duk mutumin da ya samu dama ya kamata ya ƙara aure, musamman idan aka kula da yanayi da kuma hali da ake ciki. Kana da damar da zaka iya ɗaukar ɗawainiyarta, kana da damar da zaka iya ci da ita, kana da damar da zaka iya biya mata buƙatarta, kana da damar da zaka iya mata adalci. Shine in ka samu dama ka ƙara aure. Kuma hanyoyin samun ladarka sai sun fi buɗuwa fiye da ainihin wato idan mace ɗaya ce. An ce hatta loma ɗaya da zaka ɗauka ka sanya a bakin matar, kamar yadda manzon Allah faɗa, Allah zai baka lada. To idan ya zama matar ka ɗaya kana sa mata loma ɗaya ɗaya, in ka ƙara ta biyu an waye gari kana sa loma biyu biyu, kaga hanyoyin samun ladaka za su yi yawa. Sannan hanyoyin ɗawainiya da tarbiyya da kulawa da haƙi za su ƙaru fiye da ita mace ɗaya ɗin. Shi yasa fa'idar mata fiye da ɗaya gaskiya sun fi fa'idar zama da mace guda ɗaya. Sannan ba wani tashin hankali da masifa yasa ake ƙara aure, ibada ce, umarni ne na Allah subhanahu wa ta'ala. Kowa ya fahimci wannan, kar mu sa a ranmu cewa matsala ce, tashin hankali ne, rashin zaman lafiya ne. Wannan ba haka abin yake ba. Allah ya samu dace.
Wasu ne a Makka muna cin abinci, a wurin cin abinci na ji suna ta musu, abokanansa suna cewa ya kamata ka ƙara aure, shi kuma yana cewa laifin mai matarsa ta masa. Ya dage da gaske ke to laifin mai ta min da zan ƙara aure. Ana ƙoƙarin a gamsar da shi, sam shi ya ƙi yadda. Ya ce ai matarsa bata masa laifi ba, shi ba zai ƙara aure ba. Hikimomin ƙarin aure ai ba maganan laifi ba ne, lallai yana daga ciki ɗin. In matarka ba ta maka yadda kake so sai ka ƙara aure. Amma akwai ƙarin jin daɗi, akwai ƙarin zuriya, za ka yi 'ya'ya da yawa, sannan kuma akwai ƙarin lada kamar yadda shi dokta ya faɗa. Dr. Ibrahim Disina, menene hikimar da ta sa manzo Allah sassama ya auri mata da yawa?
Annabi sallallahu alaihi wasallama, kamar da na faɗa ɗazu a cikin magana ta, ya auri mata ɗaya bayan ɗaya har guda 11, ya kuma zauna da guda tara lokaci guda. Ba kamar yadda wasu daga cikin duniyar yau suke yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ɓatanci da cewa annabi ne mai son mata, annabi ne wanda yake gaba ɗayan addininsa duka zance ne akan aure, zance ne akan jin daɗi da mata. Domin kun san duk wanda suka yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ɓatanci tun daga Salman Rushdie a dai duniyar yau har zuwa wanda aka yi a nan Najeriya, duka kowa daga cikinsu sai ya yi ƙoƙarin wato cima manzon Allah sallallahu alaihi wasallama mutunci da sunan yawan auratayya sallallahu alaihi wasallama da yayi. Kuma lamarin ba haka ba ne ba. Shi annabi sallallahu alaihi wasallama, inda za mu ɗauki tarihin auratayyarsa mace bayan mace, ɗaya bayan ɗaya, za mu ga kusan kowace akwai manufa da ya sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya aure ta. Tun a farko farkon wannan lacca Malam Abdulkadir Kazaure ya ambata mana yana daga cikin manufofin yin aure akwai tausayi. Wasu daga cikin auratayyar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi galibi dan tausayawa ne. Bari mu buga muku misali da mata uku kaɗai cikin matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Mu fara ɗaukan Ramla Ummu Habiba binti Abi Sufyan radiyallahu ta'ala anha. Kowa ya sani mata ce ta wani sahabi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama mai suna Ubaidullah ibn Jahsh, wanda ya rasu a lokacin da suka je hijira can ƙasar Habasha. Ba kamar yadda ake.